Ina ce na tona ƙasa na ce mu binne wannan zancen tamkar ba taɓa yin sa ba, eh. Ta ce to amma ai magana zarar bunu ce, kuma bakin mutum shi yake yanka wayansa. Ya ce na san da hakan, amma ni nawa bai yanka ni ba, sai dai in ke naki bakin ne zai yanka min wuya, don maganganunki sun fi yankan takobi a gurina. To da ya lura a yau ba zai sami haɗin kanta ba, sai ya sa wa zuciyarsa salama da haƙuri, ya miƙe yana gyara ɗaurin bel ɗin rigar baccinsa. Ya ce kin ce na sake shiri ko? To ki sha kurun minki, gobe zan yi miki shirin sosai, za ki gane baki da wayo, don wallahi sai na ladabtar da wannan bakin tsiwon naki ta yadda ba za ki sake gigin ba za ki sake gaggaya min maganganu makamantan waɗanda kike gaya min ba. Sai da safe. Ya fice ya koma ɗakinsa ya kwance sa. Da yamma ranar Adam ya kawo musu ziyara, suka daɗe da shi a falo, suka ci abinci, suka yi ta hira. Fuad ya shiga ya kira Nihila ta zo suka gaisa. Adam yana tsokana ta wai ta ƙara kyau fiye da da, ga abokinsa ma har ya fara tumbi, me take bashi ne? Ta yi murmushi cike da jin kunya ta ce ni babu abun da nake bashi da ya wuce tuwo miyar kuka. Yi dariya. A gaskiya wannan tuwo zan tura Rukayya ki koya mata yadda ake yi, ko ni ma na ƙara murmurewa in yi kyau. Mutumin har wata kwalisa da yanga yake mun. Ya ƙara maganar yana kallon Fuad, shi kuma gogon ya karkace kai yana ƙyalƙyatar dariya. Ya ce habawa malam, baka ga tumbi ba ma sai an canza min wani salon abinci. Yau ɗin nan kuwa za a ɗora tukunyar. Wallahi tas tas zan koma kwanan nan. Nahila ta balla masa harara a fakaice don ta gano me yake nufi. Ta koma ɗaki ta basu. Sun daɗe sannan suka fice tare. To daren yau Nihila makulli ta sa ta rufe ƙofar ta saboda ta san samame fa zai kawo mata, kuma bata sani ba da lumana zai zo ko da aka san haka. Ashe Bonono ta yi rufe ƙofa da ɓarawo, don kuwa tana bacci ya sa safiyan makullin ta ya da safiya makullin da ya cira a makullan ɗakin ta ya buɗe ɗakin ya shigo mai da ya rufe. Yau kan idanunsa a rufe ya shigo ɗakin don yayo shiri sosai akan duk abin da zai faru yau ba zai ƙyale ta ba. Yanayin da ta ji shi a kanta ya sa ta firgita saboda wani maganin maza ya je ya sha saboda ya ƙure rashin kunyar da take masa ya kashe bakinta. Shi a ganinsa zai sami hanyar ta a buɗe don bai taɓa kawo waransa zai sami budurci gurin 'yan matan jami'a ba wayayyu, sai ya ji aka san haka. To, ya so ya ƙyale ta amma ina jiye ba zai iya ba in ba so yake ya kashe kansa ba, ya san dai kila ita ya kusan kashe musu ya. Nahila tun tana kuka da bakinta har ta koma kukan kurame ta dawo na zuci. Daga nan ma abin ya gagare ta, shi kuma ga tausayinta da ya ji da gashi ya kasa ƙyale ta har aka yi kiran sallar farko. A lokacin ne ya dan sami natsuwar kansa, amma tabbas ya san ya yi babban na sai dai Allah ya kyauta. Jikinsa na rawa ya tashi ya kunna fitila. Sauri ya yi ya rintsa idanunsa don ba zai so ya sake ganin abin da ya gani ba. Jini ne kaca-kaca a gadon. Ita ma cikinsa take kwance tana numfashi sama-sama, amma sai ka lura sosai sannan zaka gano hakan saboda a hankali numfashin ta ke fita. Ya tabbata ya ji, wato ya tattaɓa ta ya ji babu wata gaba a jikinta da za ta iya sarrafuwa. Ya saki hannuwanta da ya riƙe su suka koma gyarab. Ya sake firgita da wannan al'amarin da ya kira da tsautsayi. Sauri ya yi ya ɗauko zannuwa a durowa ta ya zame riga jikinta ya lulluɓa mata zanen gadon ma ya janye shi a hankali duk ya cire ya kai bayi. Har aka yi sallah asuba ya rasa gane a wani hali take, amma tana numfashi. Hakan ne kawai ke kwantar masa da hankali, ya san da ranta. Tsabar wayar da ta sha ne ya sa ta galabaita ba ta iya ko da buɗe idanu. Dama wayewar garin ranar za su yi tafiya mitin a Kaduna. Kawai sai ya ɗabi 'yan kayansa na yin kwana 5 ya zuba a jakarsa. Gari na wayewa da ya rasa dabara, kuma ya san tana iya yin wauta ta gaya wa Hajiya, ita kuma ta gaya wa Alhaji, ganin ba zai iya jura faɗan da zai sha ba, Ya sa ya yi aniyar sulalewa gurin mitin ɗinsa har sai zuciyarsu ta lafa sannan ya dawo. Don haka waya ya ɗauko ya tura wa hajiyarsa text cewa don Allah Nihila ba ta da lafiya, ta turo Zainab ko ta zo da kanta, ciwon sosai ne, shi kuma yana da tafiyar da ta zama dole a gabansa. Faɗa hajiyan ta dinga yi ita kaɗai a ɗaki. Kaji min sakaran yaro, ya san yarinya ba ta lafiya sai ya tsallake ta ya tafi wani gari don yana takama za a kula da ita. Eh, tasa kulawar ai daban da ta kannensa, don dai mu ba zuwa za mu yi gidansu mu zauna ba. Zainab ɗin ce ta tafi ita kaɗai. A ɗakin Nihila ta ganta a kwance a lokacin idanunta biyu, amma ta yi iyakar yinta ta kasa tashi, sai ruwan hawaye kawai take. Zainab ta zauna gefenta tana mata sannu, ta ce, ciwon ya yi zafi ne haka, kin ga yadda kika rame kuwa? Ta yi magana da ƙyar ta ce, wa ya gaya muku cewa ba ni da lafiya? Ta ce yaya Fuad ya tura wa Hajiya text wai tafiya ta kama shi a zo a duba ki, shine Hajiyan ta ce in zo in gani. Nahila ta girgiza kai a ranta tana nana ta kalmar tafiya tafiya. Lalle Fuad irin lahanin da ya yi mata ai dole ya gudu ya bata tunda ya san ya yi aika aika. To ganin Nahila sam ta kasa tashi yasa Zainab ta gaya wa Hajiya a waya. Hajiyan ta sami Alhaji ta gaya masa, ya ce asha me ke damunta har ba ta iya tashi? Shi ma don sakarci irin na yaron nan zai kama hanya ya tafiya, ya san matarsa ba lafiya, in ma gurin aikin nasu sun matsa ba sai musu bayani ba. Ciwo ai ya kori komai. Yanzu ya za a yi, ga momin tasu ta yi sammakon asibiti. Ai ba za a bar yarinya daga ita sai Zainab ba, don ba a san yadda ciwon yake ba. Dole in tashi direba ya kai ki, in ya kama a kai ta asibiti sai ku wuce, sai ku yi min waya ko? Ya ɗauko kuɗi ya miƙa mata, ta ɗan yi jim. Sannan ta ce ni ai bai kamata in je ba, haba Alhaji, ka san gidansu ba sai ai waya ba wani ya je. Sirrin sai ɓaci ya hau faɗa. Yar ɗan uwan nawa ba ta da lafiya zaki ce in aika gidansu? Ni wannan kunya ta fara isa ta. Ki tashi kawai ki abin da ya kamata a je a ba yarinya kulawa. Dole ta yi shiri sauri-sauri ta fito, direba ya ja ta suka tafi. Su Sadiya sun saka idanu sun kasa gano me yake faruwa, sun dai ga fitar Zainab da hanzari, sannan yanzu ga Hajiya ma ta fita da hanzari, sun kuma so su ji an ambaci sunan Nihila. To ko can suka je, kai anya ba za ta taba zuwa, kai anya Hajiya ba za ta taba zuwa gidan Fuad ba, amma kuma ina ne idan momi ta dawo za ta tambayi Alhajin zai gaya mata. Yanayin da Hajiya ta ga jikin Nahilan shi yasa ta gano me ya faru, ga kuma su bedsheet ɗin da ta gani face-face bayi. Sai ta ce Zainab ta je falo kawai ta jira ta. Ruwa mai zafi ta haɗa wa Nahila, ta kama ta da kyar ta kai ta bayi, ta gaya mata duk yadda za ta yi, sannan ta fita a bayin. Nahila tana kuka haka ta zuba Dettol a ruwa ta zauna, ga raɗaɗin azaba dole ta daure, amma har a lokacin jini bai daina fito mata ba. Ta tsarkake kanta ta fito, Hajiya ba ta ɗakin, ta zauna don ta rama sallah asubahi. Ta tashi tana naɗa sallah sai ta ga har yanzu jini ne ke zuban mata. Tana tsaye cike da tausayin kanta sai ga Hajiya. Ta dubi da duma ta yi salati ta ce subhanallahi, wannan abun na lafiya ne kuwa? Lalle wannan yaron ya so ya hallaka ki ne, zai dawo ya same mu, zan ji dalili. Ita dai gumta yi tana share ƙwalla, ta kasa zama don ko sallama da ta yi a zaune a wahale ta yi, ɗosana zaman kawai take. Ta ce wa Nahilan, canza wasu kayan idan za ki iya mu je asibiti. Ta daure ta canza kaya sannan suka wuce asibiti. Nurse ɗin da ta duba Nahila salati ta dangayi ta ce wani mara imani ne ya miki wannan lahanin, amma dai fyaɗe aka yi ko? Ta gyaɗa kai, haba ai da ganin wannan kace-kacen da aka yi miki sai dai refin, kuma da gani ba mutum ɗaya aikin nan ba, suna da yawa. Wannan rashin imani da me yayi kama, dole sai an yi miki ɗinki sosai. Irin wannan ne yake sawa mutum ya sami yoyon fitsari. Irin wannan ne yake sawa mutum ya sami yoyon fitsari. Nahila na jin kalmar yoyon fitsari sai gaban ta yi mummunan faɗuwa, ta sake tsinkewa da kuka.
A ranta tana tunanin anya dama ba abin da Fu'ad ya niyyar maida take nan ba, yar yoyon fitsari. Nurse ɗin ta soma lallashinta, ki yi haƙuri, Allah zai yi miki sakayya akan duk waɗanda suka yi miki wannan aiki, Allah ya haɗa su daga munsu. In dai wulaƙanta rayuwar ɗan adam ce ɗabi'a su, sai sun ga ƙarshen su. Fitowa nurse ɗin ta yi tana maimaita faɗan da ta yi a gaban Hajiya, ta ƙara da cewa, wai shin Hajiya ba ku san waɗanda suka yi wa ‘'yarku wannan ta'asar ba ne? Don ya kamata a maka su a kotu in dai ba guduwa suka yi ba. Wallahi idan kuka kai kotu, ni zan je in ba da shaida irin ɗinke yayyagan da suka yi a kotu don a hukunta su a bi mata haƙƙinta. Hajiya saboda tausayi ita ma ƙwalla ta soma sharewa ta ce, ba wasu 'yan ta'adda ba ne, wallahi mijin aurenta ne da wannan ɗanyen aiki ya tafi kuma ya ban mu da jinya. Nurse ɗin ta sake rabka sabon salati ta ce, Hajiya, mijinta fa kika ce, amma ba auren soyayya kuka yi musu ba ko? Kin san auren da ba a son juna zai iya sa ta yi masa gaddama wajen saduwar auren su, shi kuma ya gwada mata ƙarfi, amma ai idan yana da ilimi bai kamata ya mata haka ba, sai ya bi ta a hankali, ana nan wata rana za ta haƙura, amma wannan ai yayi babban zalunci, ko da yake a matsayin mijinta ba haka shari'a ta ce ba. Yanzu ɗinki za a yi mata, kuma don Allah ku bata ta warke garau kafin ku maida masa ita, don kada ku maida ta ya balla ɗinkin da za a yi mata. Hajiya ta ce, ai mu ma a gurinmu sai ya gane kuransa kafin ta koma gidansa, iyaye za su ganar da shi kuransa. Ta ce tunda mijinta ne sai ku bi abin a hankali, kila ita ma da laifinta har hakan ta faru, duk da dai bai kyauta ba da ya hakan. Ko da wace irin gaddama ta yi masa kuwa, ai mata 'yan lallashi ne, tamkar yaƙi suke, ba a cin su sai da zamba. Ta wuce tare da taimakon wata nurse 'yar uwarta suka yi wa Nahila ɗinki tamkar wadda ta haihu. Alhaji ya yi waya ta ce suna asibitin ne, amma bata gaya masa irin taɓargazar da ɗan nasu yi ba. An gama ɗinkin suka rikuna.